Ko kuma shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko waɗanda suke tarawa a shafin YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma waɗanda suke nashar wannan karatuttuka ta kowane sassa a duniya. Mune musu fatan alhairi, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka kowa da alhairi, da masu sauraron da abokan nasharawa ɗin, domin shi al'amari na addini wato taimakekeniya ita ke ciyar da komai gaba, ɓangaren WhatsApp, Telegram da dukkanin sauran dandalai na isar da saƙon Sayyidina Rasulullahi. Yan a cikin wannan sura, wannan sura ta zo da mu wato ƙarshen tika-tiki tik, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, wato ƙarshen duk inda al'amarin yake zagayawa na nasoshi a gaya ma annabi kaza ne, annabi kaza ne. To kadide Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna shi ma fa hidima yake a janibin halaran manzon Allah. Wace hidima? Salati. Kuma salatin nan ba gamawa ya bayi yake ila abadil abadi. Shine ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jiya a wannan aya muka yi jilsa, kuma ragowar jilsa duk da yake ba karewa za ta yi ba. Duk abin da za a gaya ma a cikin girman manzan Allah da falalar salatin manzan Allah, to sai dai ƙarshen rayuwa ta duniya ta mai bayanin rayuwar ta ƙare bai gama faɗin kiman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Iya gwargwadon abin da ya sauka shi ake bayani. Suran nan tun daga farkon da ta buɗe ta yi magana tsoron Allah ga lamarin manzan Allah, shine fiyayyen mai tsoron Allah. Ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama magana cewa ya kula da kafirai, ya kula da munafikai, kada ya biye musu. Sannan wannan sura ta jawo hankalinmu, wato Allah yana jawo hankalin al'umma, yana gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya bi abin da aka dora shi akan wahayi. Ana nuna mana abin da muka fahimta na gaskiya mu riƙe kamkam, duk kiyayya duk wahala mu riƙe abin da yake gaskiya. Shi yasa Allah ya ce da manzan Allah ka bi abin da aka yi ma wahayi. Wannan sura ta yi magana cewa dogaro ga Allah, manzan Allah ya dogara ga Allah. Akwai nasoshin da ana nufin manzan Allah amma al'umman manzan Allah ake nufi. Akwai nasoshin da ana nufin manzan Allah da sauran al'umma. Akwai nasoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai ake nufi. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna manzan Allah ya dogara ga Allah da kuma al'umman manzan Allah. Sannan wannan sura ta tattauna da mu a abu kirim, auren Sayyidina Zaidu da Sayyida Zainab. A halara Allah ba wali, ba wakilai, ba kowa. Falan ma kaza zai dumina wa tsaron zawwajanaka. Haka wannan sura tun na mana saboda me? Saboda mu fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi sai dai imani. Ta kawo mana magana auren Zaidu. Sannan ta kawo mana ita dai wannan sura ta tattauna da mu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi haƙƙu fiye da kowa. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine gaba da kowa, sai ka fi son manzo Allah fiye da kanka, ballantana mahaifiyarka, ballantana mahaifinka, ballantana ƴaƴanka, ballantana dukiyarka. Wannan sura ta nuna mana haka. Sannan wannan sura ta nuna matayen manzan Allah iyayen mumine ne. Sannan wannan sura ta nuna mana su kansu matayen manzan Allah, Allah ya yi magana da su cewar ba iri ɗaya kuke da sauran matayen duniya ba, gaba ɗayan ku daban kuke, ba irin mata ba. To yaya mijinsu? Dama a albarkarsa suka samu wannan albarka. So Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin wannan sura. Sannan wannan sura ta tattauna da mu akan ni'ima da Allah ya wa muminai, musamman sahabban manzan Allah, yayin da kafirai suka zo gabas da yamma, kudu da arewa. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaqatul absar wa iz zaqatul absar wa balagatul qulubul hanajir wa tuzunnuna billahi zununa. Ma'anar wato kissan nan ta yaƙin wato gazawatul Ahzab ko gazawatul Khandaq, wanda aka yi abubuwa duk Allah ya gaya mana a cikin wannan sura ta suratul Ahzab. Sannan a cikin wannan sura har yanzu dai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana to gaba ɗayan ka cokar rayuwar da ake so ku yi, ku kalli rayuwar manzon Allah. Daga da kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan a wannan sura ta gaya mana gidan Sayyidina Rasulullahi, yanda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo suka kewaye suna neman kaza da kaza na jin daɗin rayuwar duniya, wanda duk wannan karatu ya riga ya gabata yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba su amsa ba. Allah ya ce to ka gaya musu in rayuwar duniya suke zo da jin daɗi, to za a jiyar da su rayuwa mai kyau, amma za a rabu da su rabuwa mai kyau. Suka zaɓi manzan Allah, kamar yadda dai karatu ya riga ya gabata, duk mun jaka a cikin wannan sura. Sannan wannan sura Ta gaya mana cewa su matayen manzan Allah tunda sun yi kusa, sai ka'ida ta zo, idan ka yi kusa ka zama mai daraja, to in ka yi laifi azaba kaza a ninka, kamar yadda ladan kaza a ninka. To su mata manzan Allah an gaya musu ladan su ninkawa ake, haka in sun yi abin da yake za a yi musu azaba a kaddara da za a yi musu, busi ba bisi ba, amma aka faɗa saboda a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, dan a nuna ma na kusa shi aka fi ɗaukan mataki a kansa in shari'ar Allah ake yi, ba wai na kusa a yafe masa wanda ba kowan kowa ba a ce shi za a zartawa da hukunci. A'a, shi fadar Allah wanda ya fi kusa shi ake zartawa da ainihin hukunci mai zafi. To su mata manzo Allah aka faɗa haka, amma ba su abin da aka yi musu hukunci mai zafin ba. Sannan wannan sura sai ta gaya mana masu zikirin Allah maza da mata a ƙololuwar darajar nan guda 10, tun daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe. Allah sai ya ce wa zakirin Allah kasiran wa zakirati. Wannan sura ta gaya mana haka. Wannan sura ta bayyana mana ƙololuwar sunnan manzan Allah, zikirin Allah, tunda ya ce wa zakara Allah kasira a ƙarshen aya. Sannan a cikin wannan sura Allah ya nuna mana annabi ba shi da wani laifi. Makala annabi min harajin fi ma faradallahu la, annabi ba shi da wani laifi, kuma ƙoƙarin wato shari'a ko kuma wato manufar Allah ya faranta ran manzon Allah Wannan sura ce ta gaya mana idan annabi yana zaune mace ta zo ta zauna ta ce ta bashi kanta ya karɓa in yana so, shine in aradun nabiyyu an yasakiyaha khalisatun laka min dunil mu'minina.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mace ta zo ta ce ta ba manzon Allah kanta, in ya ga ta yi masa ya karɓa, in ba ta yi masa ba ya batta, in ji Allah. Saboda ba ma son mu takura sayyidina Rasulullahi, sai abin da yake so muke so. Sannan surar ta gaya mana hatta sahabbai ba kai tsaye za su ga gidan manzan Allah su zauna ba, a'a, sun shiga an yi walima ta aure, sun samu guri sun zauna, abin bai dan yi wa manzan Allah daɗi ba. Allah ya ce wallahi ba zan bar wannan ba. Kun gama cin abinci ku fita, in an kira ku ga abinci in ya nuna ku zo, da kun gama ci ku tafi. Kai a ƙarshe dai duk waɗannan abubuwa aka zagaya, aka zagaya, aka zagaya, aka zagaya, hatta wanda a zuciyarsa ya riya cewar ya ga sai da Aisha yake riyawa idan annabi ya bar duniya, shi a ra'ayin zuciyarsa ba yana son sai da Aisha. Allah ya ce ba mu yadda ba za a cutar da manzon Allah. Wannan ta sa Talha dan Ubaidillahi ba fa ɗaya daga cikin al'asharatu mubashiruna ba, wannan wani Talha ne daban. Abin da ya sa muke faɗar haka saboda wancan ya shiga cikin wasu mutane 10 da kayi magana Talha shi za a kalla, domin akasari shi mutane suka fi sani. Saboda haka Talhan nan ya je aikin wato ya yanta bayi guda 60, ya je aikin haji sau 10, ya ba da kayan yaƙi da dawakai duka saboda haɗirin da ya samu a cikin zuciyarsa, tunani kurin ya saboda Allah ya yafe masa. Wannan duka Allah yana nuna mana tofa wannan ku ake gaya wa girman manzo Allah, to bari ni Allah ɗungurungun salatin annabi nake. Wannan girma ya kai girma. Ra'aitu wa qad maddal muhaimina zillahu yusalli ala abdin alal jahr wan najwa. Haka Shaykhul Islam ya ce, na ga Allah tabaraka wa ta'ala hidima kurin yake wa sayyidina Rasulullahi wa salatin manzon Allah. Allah ne yake yi, ya ce yana yi, sannan ya ce mala'iku suna yi, sannan sai aka buɗe ta a faifai, aka baje ta a faifai, aka kira mu'minai wanda suke da rabo su zo su salatin manzon Allah. To ko iya nan ka tsaya a karatu, an zo ƙarshen karatu, dan babu abin da yake sama da haka. Domin duk wata ibada da kake gani Allah ya wajabta, kai kake yin ta, ka ƙi azaba, ka yi an so a karɓa, an so a banma, amma halarar salatin manzan Allah kam Allah ne yake yin ta, Allah ne yake yin ta. To a cikin wannan karatu muke a jiya za mu dora inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa. Shine malamai suke cewa a nan abin da ake nufi inna Allah, ka tsaya cak ka ce yusalli, kakka israkin mala'iku da Allah. Inna Allah yusalli, Allah yana yin salati, wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah ma yusalluna, suna yin salati, alan nabiyyi, a bisa wannan annabi mai daraja sai na Muhammadu Rasulullah Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati ga manzon Allah, ku miƙa wuya miƙawa, tunda Allah yana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ko a cikin rayuwa ta yau da gobe kawai ka je a fada shugaban ƙasa kake, kaje aka je wani gini za a yi, shugaban ƙasa ya fara ɗauko bulo inci 6 ko inci 9 da kansa ya fara kawowa, ai duk ministoci da sauran waye duk aiki zai su, saboda ai sun ga jagora yana yi. To a salatin manzo Allah haka Allah ne ya fara aikin, kuma da ya fara yake yi. In kai ma din ajiya a karatun jiya, in an ce kai din ma dai ca za ka yi Allah yayi.
In Allah yayi to kuma sai baka lada kuma saboda ka kula da halaran manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tafsiri na Shehul Islami wasu har lana fiye da tafsiri kamar da kuka faɗa, masu bin mu muna cikin sifili na 5 shafi na 81 muke ciki, inda Shehul Islami ya ce Allahu wa mala'ikatu yusalluna ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qalu ya rasulullah, karatun jiya sai suka ce ya manzan Allah, assalamu alayka na arifuhu fa kaifa salatu alayka, mun san assalamu alayka ya rasulullah, to ya salati yake? Shine muka yi bayani a karatun jiya a siga ta tawazu manzan Allah ya gaya musu wannan, bai sa sayyidu ba, amma ba akwai inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu walid adama wala bila fakar, ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adamu gaba ɗaya ba dan alfahari ba. Wannan hadisi da muka karanta jiya cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Wannan salati shi ake kira salati Ibrahimi. Wannan salati na Ibrahimi Bukhari da Muslim suka rawaice shi. Imamul Bukhari ya kawo shi a cikin kitabu da'awati, babin nan na salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisi na 6357. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi shi ma a cikin kitabu salati, babu salati ala nabi ba da tashahudi, babin nan na yin salati ga manzon Allah bayan tahiyya, kamar yadda muka yi magana a jiya. Imam Shafi'i idan ka yi sallah ba kawo ainihin wato salatin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to sallar ka ta ɓaci a mazhabar Imam Shafi'i. A mazhabar Imam Shafi'i. To shi Imam Muslim a cikin wannan ya kawo wannan babi hadisi na 614. Hadisin kuwa hadisi ne wanda daga Abdurrahman dan Abi Laila yake cewa Kabi dan Ujarata ya gamu da ni, yace to kai in baka hadiya mana, ma'ana in baka gagarin kyauta mana, in ma kyauta, ya ce yi min kyauta. Sai ce to bari in baka wata kyauta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin mu Musa bai, sai muka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika mun san yadda muke ma sallama, to ya za mu ma salati? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru dogon lokaci ya ja, annabi ba su amsa ba. Sai manzon Allah ya ce to ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Ya fitar da zallar sunansa, shiru yayi da abin yayi nauyi saboda shugaban masu tawabu ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, har zuwa dai ƙarshen wannan salati Ibrahimi da muka faɗi cewar Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin. Shabbaha salata, Allah ya kamanta salatin nan ala nabi a bisa annabi Muhammad bi salati ala Ibrahima, a bisa cewa kaman yanda ya salati ga annabi Ibrahim. Wa in tabayyana al-maqamani, ko da yake dai tsakanin manzon Allah da annabi Ibrahim kwatancin baya haɗuwa, kwatancin baya gamuwa. Shi annabi fiye yake da kowace halitta, amma a matsayi daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi Ibrahim alaihi salam, sannan sai annabi Musa alaihi salam. To amma ana ce ai salati kamar yadda aka yi annabi Ibrahim, wannan sakayya ce aka yi annabi Ibrahim saboda shi ne kakan manzon Allah, shi ya kira mu aikin haji, shi ya yi mana kaza, yi mana kaza, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. To an shabbaha salatin annabi alaihi salatu wassalam da salati na annabi Ibrahim alaihi salam. Shi shi wanta bayan al-maqama ne, ko da yake tsakanin manzon Allah da annabi Ibrahim wato kwatankwacin baya gamuwa, ba a iya haɗawa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba haɗa shi da wata halitta. Muhammadu khairul khalqi la tasani min malak, haka yau islam ya gaya mana. Shi manzo Allah shine fiyayyar halitta. Kakka gaya mun mala'ika, kakka gaya mun mala'ika, kakka ce mun har mala'ika. Yo mala'ika shugaban mala'iku kaf khadimin gidan annabi ne, shine mala'ika Jibrilu. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'il wal amru ajsam. Madina mala'ika Jibril haka ya dinga shawagi, ya dinga kai kawo, ya dinga wadari, ya dinga safa da marwa a Madina. Saboda mai Madina. In ka ji an ce mai Madina ko na Madina, Muhammadu Rasulullahi kenan, Muhammadu Madini, Muhammadu Makki, Muhammadu Arabi, Muhammadu Quraishi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah ya bar mu cikin istigiraki cikin gaunarsa da hidima gare shi. Cewa maqamun nabiyyu a ala wa ajal min maqamil khalil, domin maqamun manzon Allah shine Muhammadul Habib. Shi Muhammadu Rasulullahi sunansa Muhammadul Habib, amma Annabi Ibrahim sunansa Khalil. Habib gaba yake da Khalil. Wannan sai ka koma cikin littafin Shehul Islam Nujumul Huda fi ƙauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahda, inda Shehul Islam ya zo ya baje ta a faifai, ya mana bayanin Sayyidina Rasulullahi Ya kawo mukamin Khalilu din, Zai za ka Khalil yana cewa inni zahibun ila rabbi, Allah ni ina tafiya ne zuwa ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Allah sai ya ce a wannan subhanallazi asra bi abdihi. Kamar mutum ne kama hanya zai tafi Abuja, zai nemo fada shugaban kasa, ko a ina take, ko za a bayye shiga, ko ya akai, haka ku zai sha wahala. Maza ma shi a ƙasa zai tafi daga nan. In ya je Abuja, a ina bila take, a ina yake, ya yi kamun kafa, ya yi waye. Amma shi ko wannan jirgi aka kawo aka ɗauke shi haka har cikin fada shugaban ƙasa. To shi abin da aka manzo Allah kenan, asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan wato inda Annabi Ibrahim Khalilullah yake cewa wato wa damo an yi gafira li khadi'ati, ina sa ran Ubangiji ya shafe mun tarko aulata, ina sa rai. Shi Annabi Ibrahim sa rai yake. Shi kuma manzo Allah ce akai inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima liyaghfira laka Allahu. Haka shi Ibrahim din kawowa wannan ba mu zo mukamin wato kalimullahi ba, wannan mu kawowa muke bambancin Khalilullahi din. To annabi gaba yake da nan. Kaifa takunu salatu ala nabi? To idan an ce Allah ya wa manzo Allah salati kaman salatin Annabi Ibrahim, to yaya lamarin yake? Ka salati ala Ibrahim wan nabiyyu ajallu qadaran minhu. Ai ka gashi manzo Allah ya fi daraja, to ya abin yake? Shehu Ibrahim ya ce eh, sallaina ala Ibrahim li annahu huwa alladhi banal ka'abata, saka masa muke saboda shi Annabi Ibrahim shine wanda ya gina Ka'aba, wada ana ilal hajji, ya kirawo mai zuwa aikin haji bayan ya gama ginin Ka'aba din. A cikin suratul Hajj ay Allah ta yi wa azim fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiqin. Annabi Ibrahim ya gaya haka, to sai muke saka masa saboda kakanin na manzon Allah ya zo ya ajiye Annabi Ismail da sai da Hajara a nan farfajiyar ɗakin Ka'aba. Wa talaba lana rahama, kuma Annabi Ibrahim ya nema mana rahama min Allah wal maghfira da gafara. Kafa ana fa kafa ana, sai muka saka masa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu, wanda duk ya muku abu mai kyau to ku yi masa sakayya, idan ba ku samu abin da za ku yi masa sakayya ba ku ci Allah ya saka masa da alheri. Shi yasa kullum muke tuna Annabi Ibrahim alaihi salam. Ala haza akan wannan bis salati alai da yin salati kullama sallaina ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, duk lokacin da muka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai mu sa Annabi Ibrahim. Wa salatuna ala nabi sallallahu alaihi wa sallama talabna min Allah an takuna kama salla Ibrahim. Idan muka yi salati, salatin nan namu ga muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zama kaman yanda dai Allah ya manzo Allah salati din. Ai bi an yatajallala haqqulin nabi sallallahu alaihi wasallama bil jamali, muna fata Allah ya tajalli na jamala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kama tajalla li Ibrahim bil jamali, kaman yanda Allah ya tajalli ga Annabi Ibrahim da jamala. Wa in tabayana al maqamani, ko da yake dai tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad ba fa a hadawa, ba a gamawa, abun yayi nisa. Wa kulluhum, dukkan su da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai mazahari na jamala ta Allah, ba mazahari na jalala ba. Wa in tafawatatil maqamatu, ko da dai mukaman sun yi nesa na manzan Allah sama yake. Tafawutul maqamati la yunafil ishtirak fi mazhar tajalli, ko da yake matsayi na kololuwa a ce ga wani mutum mai matsayi a lamba biliyan, wani na matsayi na lamba ɗaya, to dan an haɗa abu a gurin neman abu to bai nuna cewa darajar su ɗaya ba. Kuma yanzu ina ji a cikin Kano, ai kowa yanzu an yi magana cewa za a Kano nake ko wani a Kano yake, wani yana da gida 10 a Kano, wani yana da gida ɗaya, wani ba shi da gida, amma dan an yi magana da yan Kano ne. An ce ina wani, ce wani yana Abuja, wata wani idan ya je Abuja ba shi da masauki, a ɗakin da yake kwana ma su uku ne ko su biyar aka ba su ɗaki ɗaya. Amma a Abuja akwai mai gida 10, akwai mai gida 20. Wani ya tashi da naira 10 a Abuja, amma a Abuja yake. Kana ina? Ina Abuja. Eh, ai yanzu nan da kake ji ina Abuja misali, kaga Abuja yake. To wani yana da naira miliyan 1000 a Abuja, wani kuma yana da naira 10, amma duk yan Abuja ne. Kaga sun hada a cikin Abuja, matsayin su ɗaya a naira. To shine in an ce kaza an hada a kaza, ba ana nufin sun zama daidai wa daida ba, dan kada wani samu wata mafaka. Eh, dan su mafaka suke nema su ce an fi annabi, shi ko annabi ya fi kowa.
Sallallahu alaihi
Abin da za a gaya mana ya fi annabi Allah, in ba Allah ba komai yana ƙasan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To sai shi duk a cikin mazahari na jamala suke.
Wata rana Ubayyu dan Ka'ab ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya Rasulallah, munada mudafun ne, kada Siboyi ya kama ni ko yaransa, ko kuwa kada Siboyi ko yaransa su kama ni.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni uhibbu an aj'ala laka sulusa a amali, ni ina so in sa ma ɗaya cikin ayyukana, uku, ɗaya cikin ukun ayyukana. Hadisin ɗaya cikin hudun ayyuka ya ce ina so in na yi salati gare ka in baka ɗayan hudun salatin. Jiya mun kawo wannan karatun ɗaya cikin huɗu, kamar inda 100 zai yi ce ya Rasulullah ga 25 ne ina da 75. Annabi ya ce ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi. Ya ce ta Rasulullah ga 50 ni ɗau 50, ni ɗau 50. Ya ce ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi. Ya ce ta Rasulullah ka ɗau 75 ɗau 25. Manzo Allah ya ce ka kyauta, da za ka ƙara da yafi. Sai ce ta Rasulullah gaba ɗaya salati in na yi din naka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, din naka ne, wa habta lahu kulli wa kullu mamaliki, kamar da Shehul Islam ya koya ma. Shi fa maganganun Shehul Islam da cikin abayatansa dama yana komar da ke cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka dai Ubayy dan Ka'ab ya ce da manzon Allah kullu, wato dukkanin salati da yau manzon Allah, sai ya ce in na yi duka wato a ƙarshe din naka ne.
Sallallahu
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to izan tukufa hammuka. Wannan hadisi daga Dufaili aka karɓe shi, an Ubay bin Ka'ab an abihi, an Ubay bin Ka'ab an abihi qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza zahaba sulusan layli. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan biyu cikin ukun dare ya wuce cikin dare kenan, kama sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udhkurullaha ku ambaci Allah, udhkurullaha ku ambaci Allah. Ja'atir rajifa, mai girgiza ta kusa, ta tabau radifa, wacce take biye mata tana bibiyar ta kuma. Ja al-mautu, mutuwa ta zo, bi mafi da abin da yake cikin mutuwa. Ja al-mautu, mutuwa ta zo, bi mafi da abin da yake cikin mutuwa. Kala sai yake kala Ubayyu, sai Ubayyu bin Ka'ab ya ce qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzan Allah, inni aksuru salata alaika, ni ina yawan ta hidimar salati gare ka ya Rasulullah, fa kam aj'alu laka min salati, to salatin nawa nawa zan baka ya Rasulullah? Fa kala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi ita gwargwadon abin da ga dama. A nan muke fasarawa ita hidima a janibin manzan Allah ba a cewa ga abin da za ka yi. Matsayin hidima gwargwadon ikonka, gwargwadon matsayinka. In wani ya yi hidimar salati 100, kai in kana da damar 1000 ka yi. In wani ya yi 1000 a janibin manzan Allah, kai in kana da ikon yin 10,000 ka yi. In wani ya yi salati 10,000, kai in kana da yin ikon 100,000 ka yi. Ko wata hidima makamanciyar wannan. A nan babin zaman maulidi zai shigo kenan. Mu zauna muna karanta sirar manzo Allah, muna yaban annabi, muna salatin annabi da sigar maulidi. To ba can aka yi sai ka kwamba ko kuma ba a ce ma dole kai sai ka yi ba, amma kuma kakka itiradi ga mai yi, domin abin sunansa hidima a janibin sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon yadda yake ganin girman sayyidina Rasulullah, gwargwadon ambatansa ga manzon Allah.
Sallallahu.
Wato watar da zikirar Mustafa dahara rahati, ni yawan maimaita ambatan manzon Allah shine hutu na matuƙar zamani. To Allah ya ba mu maimaita ambatan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda Ubay ibn Ka'ab ya ce, sai manzon Allah ya ce duk abin da kai yanda ka so dai, ni ba zan ce ma kaza ba. Qala sai Ubay ibn Ka'ab ya ce qultu, sai nace da manzon Allah ar-rubu'a, na baka ɗaya cikin huɗu, kamar dai yanda karatu ya gabata yan uwa, mun riga mun yi wannan bayani. A ƙarshe dai ya ce duk ya sanya wa manzan Allah salatin nasa. A ƙarshe ya ce qultu aj'alu laka salati kullaha, shine ƙarshen hadisin. Na sanya ma salati na gaba ɗaya ya Rasulullahi. Kala sai manzan Allah ya ce izan tukufa hammuka.
Na'am.
To a nan ne kwa za a yi ma maganin damuwarka.
La ilaha.
Ashe maganin damuwa salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, ina mutanen da abubuwan rayuwa suka dame su, suka gallabe su, suka shiga cikin tasku da bala'i, ga magani salatin manzan Allah.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da shi na ɗariƙa suka ɗora kake na akai an da gida. Sai wato sai ka yi nisa a karatu, ka yi nisa, ka yi zurfi, sai gane hikimar jagororinka. Allah ya saka waɗannan jagorori da alheri.
Amin.
Ina waɗanda suka shiga damuwa? To yanzu kusan waye ba shi da damuwa? In baka da damuwar yunwa, kana da ta tsoro. Allah ya za mu min ju'in wa amanahum min khawfin. To a kama salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Jama'ar al'ummar manzon Allah, ku kama salatin manzon Allah, mu kama hidima ga manzon Allah, yabo da salati. Yabo da salati. Anan ne Shehul Islam zaka ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu fajanshu humumi bil habibi mushattatu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alaihi salatullahi summa salamuhu fajaishu humumi bil habibi mushattatu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Wannan baitin Shehu Ibrahim yake ikitibasi cikin wannan hadisi. Ta cikin wannan hadisi Shehu Ibrahim yayi ikitibasi. Tunda manzo Allah ya ce izan tukufa hammuka. A yayin ne za a isar maka da damuwa ka, sai ce to yanzu dai a taƙaice jama'ar duniya ku shaida ina faɗa, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce alaihi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Fajaishu humumi, rindinar bakkan ciki na. Fajaishu humumi, rindinar damuwa ta gaba ɗaya, bil habibi mushattatu, an wato a bar kaca-kaca ce da salatin manzan Allah. Idan na kama salatin manzan Allah sai ai kaca-kaca da damuwa ta. Allah ya mana maganin damuwar mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sannan manzan Allah ya sake sha da Ubayyu dan Kabu, ya ce wai gufaru zambuka, sai a gafarta maka, shine wai gufaru laka zambuka, sai a gafarta ma zunubanka. Ashe salatin manzan Allah yana maganin zunubai. A wannan hadisi na Ubayyu bin Ka'ab, salatin manzan Allah yana maganin zunubai. Shehul Islam ya yi magana akan ma wannan, ita ma din bai batta ba. Bari ka ji abin da ya faɗa Shehul Islam. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Salautu shujuni fi madihi Muhammadin fadhaha shujuni wal sururu ata'i wal.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Yace salautu shujuni, na kubuce na fice daga cikin bakin ciki na, fi madihi Muhammadin, cikin yaban annabi, tun na samu farin ciki kullum warkajami nake kai kawo adu a ruhu agadu da'iman lanu kammada. Yake cewa fazaha shujuni, damuwa ta tattafi sai nesa, wa sururu a ta'iwa, bakin ciki wato farin ciki ya zo shine canjin bakin ciki na, wato can hammuka kenan. To a wannan kalma yughfaru zambuka, Shehul Islam ya yi mana ikitibasi akan wannan. Yake cewa alaihi salatullahi summa salamuhu bi hada nasimin hubbi Ahmad qadruhil.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Kiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Biha da nasimin hubbi Ahmad qadruhil, biha da salatin manzan Allah ne, qadruhil aka wanke da nasi daudata, min hubbi Ahmada, saboda ƙaunar manzan Allah. Kaga kenan wai gafaru laka zambuka kenan. Wannan wato Shehu Ibrahim yana ikitibasi ne da wannan hadisi na Ubayyu dan Ka'ab. Hadisi ne wanda yake cikin Sunan Tirmizi a cikin kitabu sifatul qiyamati war raqa'iq wal wara'i, hadisi na 2381. Ya zo a cikin Mustadrak na Imamul Hakim, wato a cikin kitabu tafsiri, babin nan da yake fassara suratul Ahzabi, hadisin 3626 daidai a cikin Mustadrak na Imamul Hakim. Kaji shi kitaban wa sunna ake gaya maka, kitaban wa sunnatan. Shehul Islami kenan.
Radiyallahu anhu.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Eh, mun gode.
Alhamdulillah.
Eh, mun gode, mun gode, godiya godiya. Wani zakiri na godiya godiya godiya. Eh, la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode, Allah ka karo mana alfarmar sayyidina Rasulullahi. To anan Shehul Islami wasu ara talami ya ce fadlul ibadati idan, ashe kenan mafi kololuwar ibada as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, shine salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa amarana Allah tabaraka wa ta'ala ba'da ma akhbarana anna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mai salati ga manzon Allah bayan ya ba mu labarin shi yana yi, shi Allah yana yi. Sai ne an naquma bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mu tsaya mu dage cikin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'alahu Anasun, wata rana sayyidina Anas ya tambayi sayyidina Rasulullah, man ahaqqul ibadi bika ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ya manzo Allah, ina so a bani labarin wai waye fi cancantar, waye fi cancantar ka, waye fi cancanta ya ce shi naka ne, waye fi cancantar ya zo dab da kai ya Rasulullah? Domin in ga ka komai ya tabbata. Duk wani abin da ka sani na fatan rahama, na fatan ɗaukaka, in ka samu annabi an gama.
Sallallahu alaihi
To ya Rasulullah, waye ya fi dab da kai? Yanzu sai na Anas ya tambayo mana.
Na'am.
Yanzu za mu ji waye na annabi, waye ya fi kusa da manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Sayyidina Anas ya tambayi sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa qala, sai annabi ya ce, ab wanda ya fi kusa da ni kake nema? Akasaruhum alayya salatan. Wanda ya fi yawan yi min salati. Kaga dariƙa ta shigo? La ilaha illallah. Jama'a mun gode. Alaihi salatullahi summa salamuhu bi kasarati taslimi alal Mustafa fukutu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Shehul Islam ya ce tsiran Allah da amincin Allah sabata ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya ka ɗaukaka Shehul Islami? Yaya ka cika duniya?
Radiyallahu anhu. Radiyallahu
Mabiyanka suka fi mabiyan kowa yawa. Ga ka ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah.
Sallallahu
Hadimin annabi ya ce wallahi bi kasarati taslimi alal Mustafa. Saboda yawan taslimin da nake manzan Allah fukutu. Na fifita duk wanda ya kama yaban annabi fifita yake. Wai su mu bi kalmar dahu faka quruni walau ƙasar a amalahu qillatan da suke. Sauran dai magana sai mun shiga 27 ga wannan wata za mu ke diwani da safe insha Allah. Zai dinga zuwa da safe insha Allah. Jiya ma wanda suka biya ɗaukan program ɗin sun zo. Jiya sun zo sun bakunce mu. A wannan dai karatuka Allah ya haɗa mu da su. Yan uwa ne a Allah suka biya dubun ɗaruruwa suka ɗau a nashar diwani a gidajen rediyo idan azumi ya kama. Shi ma kuma wanda ya ɗauki nauyin tafsirin jiya an biya su kaf. Wanda suka ɗau nauyin tafsirin su ma duk an biya su. Allah ya saka musu da alheri. Su ma masu nasharawar su ma Allah ya saka kowa da alheri. Insha Allah fassarar diwani za ta zo daga Abul Qalbi za a fara. Farmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wato kenan yawaita wa manzan Allah salati shine za ka yi dab da sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Allah ya kara mana kusaci. A kasarun salati, a kasarun nasi salatan ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aulan nas bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shawul salam sai ke kare ma bayani. Ashe kenan a cikin mutane waɗanda suka fi wa yawan manzan Allah, suka fi yawaita wa manzan Allah salati, suka fi yawaita wa manzan Allah salati, su ne suka fi cancantar annabi. Yanzu kenan wane ce mu na annabi ne, mu na annabi ne, sai mu na annabi ne, to sai a duba su waye, sai ka zo ga alƙalanci. Ko ba haka ba? Kowa ta yake shi na manzan Allah ne ko? To ba a yi ma musu ba, eh an ji kai na annabi ne mun yadda a duk inda kake, to amma ga magana annabi ita ce ma'auni. Kuna yawaitawa annabi salati ko sai na iya ikama dan ta zama dole, ko sai na iya tahiya an ta zama dole, ko sai na iya cikin kuɗu ba dan ya zama dole? Su waye suka fi yawaita manzo Allah salati? To sai mu ce a yanzu mu ba baje koli muke dan alfahari ba, amma abin da muka sani an dora mana alalamin safe kullum sai mun yi wa manzo Allah salati 100 alalamin safe, sai mun yi wa manzo Allah salati 100 a alamin yamma, sai mun yi wa manzon Allah salati 62 a cikin wazifa. Kullum ne wannan dan dariƙa Tijaniya sai yayi. Ba mu ce ma ba ka yi ba, amma ga namu nan. Yau ita ce ɗariƙa. Wannan yawan salatin annabi ita ake kira ɗariƙa. Babu abin da ake kira ɗariƙar Tijaniya sai yawaita wa manzan Allah salati, yawaita istighfari, yawaita la ilaha illallah, bayan hidima cikin alƙur'ani, bayan hidima cikin alƙur'ani. Allah ya bar mu cikin abin da aka ɗora mu akai. Saboda haka annabi ya ce shi dai wanda duk ya fi masa salati shine na kusa da shi. Allah ya ƙara mana kusaci. Ai wani gurin yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu salatun wa taslimun biha ataqarrabu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Salatun wa taslimun biha ataqarrabu. Da salati da salimi nake ta kusatuwar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shi nake kusatuwar manzan Allah.
Sallallahu
In na sadu da manzan Allah, na sadu da Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. To mun gode. Ka dinga jin irin wannan romo.
Alhamdulillah.
Hidima ta salatu manzan Allah ba za ta kare ba kamar yadda muka faɗa, yi za a yi ta yi. Shehu Ibrahim ya ce aulan nasu bin nabi sallallahu alaihi wasallama wa hadhihi riwayatu ahsanu min aulan nasu bi shafa'ati. Akwai ruwaya da ta ce aulan nasu bi yawmul qiyamati aksaruhum alayhi salatu salatan, wanda suka fi kusa da ni a kiyama wanda suka fi yi min salati. Wata ruwaya ta ce kuma aulan nasu bi shafa'ati, wanda suka fi cancanta su samu ceto na. An gane? Shau ya ce ruwayar da za ta ce wanda ya fi kusa da annabi Mai yawan yin salatin annabi shi ya fi kusa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wanda ya fi cancantar samun ceton annabi ran kiyama mai yawan salati ga annabi.
Ina fata a fahimci hikimar Shehul Islami, amma bari mu muku dalla dalla. Ga ceton annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wannan sunansa ceton annabi.
Na'am.
Wannan sunan anta annabi.
Na'am.
Sai hadisai biyu suka zo.
Na'am.
Manzo Allah ya ce wanda ya fi cancantar dabdani, wanda ya fi mun salati, wanda ya fi cancanta ta, wanda ya fi cancantar ya samu ceto na mai yawan yi mun salati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shehu Ibrahim ya ce wanne ka zaɓa? A haɗa ka da ceton annabi ko a haɗa ka da annabi? Ceto annabi ai ya fi ceton. Ba annabin ina ceton?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne abin da Shehu Islam ya ce, amma duk ruwaye sun zo. Shi yasa zaka ji kullum ana Allah ya ƙara kusaci. Kusaci ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nemi kusaci ga manzan Allah da yawan yin salati ga annabi. Eh, wato huwa allazi lam yad'u da'in bi zikrihi wa lam yustajab wa zikru ayni talazzuzi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
La faranta.
Amin amin. Amin amin. Aulan nas bin nabi as'adu. Wato mafi cancanta a ce tare da annabi ai shi fa arziki min fiye da aulan nas bi shafa'atin nabi. Tare da cewa shi ma ceton annabin yana nan.
Sallallahu alaihi
Amma dai annabin ya fi ceton. Ko kuwa? Eh, ka san da wani mai waƙe yake cewa aljanna je kike zauna, gani ga wanda ya fi ki, wasu sai su dam. A ce a filin kiyama ga annabi ga aljanna, ina za ka yi? Wani wawan aljanna zai shiga. Wallahi tafi gurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hana na hawla kullu mubassari. Haka Shehu Ibrahim ya gaya mana. Ba dan ma a cikin aljannan da jin daɗin annabi za a zauna ba, ai da duk mai hankali ba zai wajen aljanna ba.
Sallallahu alaihi
Yawa, duk azaba guri aka ce babba ya je guri ya zama mai kyau. Eh, alga wata malam. Eh, amma ko wani wallahi aljanna zai ɗauka. Shi za ka ji Allah ya ba mu aljanna, Allah gaskiya ne, Allah ya ba mu aljanna. Eh, domin aljanna firdaus annabi ya ce a roƙa, to amma shi annabi shi gaba yake da aljanna kuma. In ka samu annabi ka samu aljanna. Eh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya shafi'a yawmal mahshar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Kun tuna Rabiul Awwal ko?
Na'am.
Ai mu halin mu ga maulidin ba.
Au ka tabi.
Dan Asabar ma wani garin muka je muka yi maulidi. Gobe ma akwai maulidi. Wallahi gobe ma muna da maulidin annabi, amma na ganin shine na closing kafin azumi.
Gaskiya ne.
Maulidin Malam Buhari.
Gaskiya ne.
Eh. Qala Rasul sallallahu alaihi wa sallama, mun dawo ciki.
Na'am.
Eh, mun dawo.
Na'am.
Qala Rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna akasarar nasu salatan alaihi, hakika wanda yafi yawan salati a cikin mutane yake wa annabi salati, huwa aulan nasu bihi, shine mafi cancanta ga annabi fiye da kowa. Kowa ya ce shi na annabi ne, amma waye bai yawan annabi salati? Kowa ma ya ce shi na annabi ne, gaskiya ne a kware da gaske, ba za ka hana ba, amma wanda ya fi yin salati shi ya fi dab, shi ya fi dab. An gane ko? Yawwa, wannan rawar Tirmidhi bi sanadin an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala awlan nasi bi yawmal qiyamati akasaruhum alayya salatan. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi da sanadi daga Abdullahi dan Mas'ud cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi cancanta mutane wanda ya fi kusa da ni a ran kiyama akasaruhum alayhi salatan, wanda suka fi yawan yin salati, wanda suka fi yin salati. Shi za ga Shehu Ibrahim da yawa a cikin diwaninsa alayhi salatu lillahi summa salamu, alayhi salatu lillahi summa salamu, haka zaka ji na ta maimaitawa. Wani wai mai da'awan malinta da ya duba diwani, ya duba diwani, ya ce wannan ya yabo amma ya fiye maimaita salati, ya ai ba balaga a ciki, wai so yake kwankwayi shehu, wai ba wai ya yawaita salati. To da me kake so a yawaita? Shine yaban da zaka ɗaga shi ana ta maimaita salati, alayhi salatu lillahi summa salamu ukarrir taslimal habibi talazzuza, zaka ji na ta maimaita. To da yake ɗalibin mai nazari akan diwanin sai ce to kana nufin maimaita abu ba balaga ba ce? Sai ce yo a ta maimaita abu ɗaya, din da kaji ana maimaita abu ɗaya ai babu balaga. Sai ce to za ka yi min da suratul Rahman da Allah yake cewa fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban, fi hurun maqsuratun fil qiyam, fa bi ayyi ala rabbikum mud amma fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban, nan ma ba balaga, sai ya shiru an gure shi ko babu. Akwai ma wailun yawma idhil mukazzibi, kaza wailun yawma idhil mukazzibi, nan ma ba balagar ka shiga wuta, nan ma ba balagar.
Ka san baki ya san abin da za a faɗa zai faɗa, amma bai san abin da za a mayar masa ba.
Gaskiya ne.
Shi salatin da ya Shehul Islami yana maimaitawa cikin diwani, so yake yawaita kawo salatin. Da shi na samu kaza, da shi na samu kaza. Kai Allah dai ya kai mu cikin fara tafsirin Madina, fasara diwani gaba ɗaya ma.
Allahu akbar.
Yawa, ita wannan suratul Ahzab gobe ma ita zami, saboda mun dan dakata a cikin suratul An'am saboda mun je ƙarshen darasi. Sai muke bayan sallah mu dora akan sabon darasi. Gobe ma Ahzab zami. Muna cikin salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hadisi da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, kai mai kallo na yanzu kai tsaye da wanda ya saurari, yana cikin sunan Tirmidhi a cikin kitabun salati. Ka duba sunan na Imam Tirmidhi a cikin babu fadl salati ala nabi, hadisin 446. Eh, kaji yanda aka yi, wato sai a kawo ma inda abin yake, gashi alqur'ani, gashi a hadisin Annabi.
Sallallahu
Shine dai ƙarshen hujjar mai imani, in dai ba jayayya kake kuma nema ba. Mu kuma jayayya kake nema, mu a nan ba mu iya ta ba, domin mu abin da muka ɗauka jayayya, masu jayayya su je babun su ne. Amma ni abin da na ɗauka, ga kyakkyawan abinci kuma ina jin yunwa. In sakwara kake so, in tuwon shinkafa kake so da farfesu na kaji ko na zabi ko na waye, kana jin yunwa, ga abinci zaka fara ci, wani na cewa ai ba abinci ba ne, kana wallahi abinci ne, yana ba abinci, wai yunwa fa kake ji, yana ba abinci ba ne, kana wallahi abinci ne hamma da daɗi, yana to ya wasu ku tsaya kuna ta ja in ja ta awa guda, yunwa ta cuce ka ko bata cuce ka ba? Me ya kamata ka yi? Ka ci abinci. Ko kawai suke ba da salatu annabi da la ilaha illallah da karatun Qur'ani. Don yanzu yana gaya ma dariƙa gaskiya ce ko dariƙa ba gaskiya ba ce. Yaushe an gama jayayya? An gama jayayya. In gaya in jin ba salatu annabi ke ba mala in zai ana bata kai kawai, zan gaya ma aiki kawai. Eh, aiki, aiki, aiki. Yawa, wannan shine. Amma mutum ya zo yana gaya ma wallahi baka ci abinci ba, yana wallahi na koshi, wallahi baka ci ba. To wai kai ka san ka ci ko shi ne da cikin ka? Eh, ka shiga cikin gida ka ci abinci ma ka koshi, ka fito waje kana alhamdulillah, wani na ƙarya baka ci abinci ba, ina wallahi na ci. To ni za a tabbatar ko shi? Ni na gaya ma aiki ne na salatin annabi kuma ina yi. Ko kuma kai da ba duk wannan ja'in ja, mu ba mu hana masu jayayya ba, amma mu nan ba da'irar ja'in ja kawai, saboda na yi imani wallahi bisharar da muke samu da ƙasashen duniya, akwai mutanen da ba abin da ya haɗa su ɗariƙar Tijjaniya, amma karatun nan suna cewa su wallahi ba san haka lamarin nan yake ba. Wallahi ko a jiya daga ƙasar Cote d'Ivoire sai da na samu irin wannan labarin. Wani bawan Allah ne yake cewa wallahi akwai mutanen da wallahi tallahi ba su fahimci ɗariƙa ba, ba sa yi, ƴan adawa ta ne ce, amma wallahi a dalilin karatun nan naka al'amuran nan nasu in ma ba tura musu ba wallahi tambaya suke. Kuma ko ni akwai dandalan da wallahi na san waɗanda ba ɗariƙa suke ba. Sai na farko dai ai kira a musulunci ma tukuna.
Na'am.
Shehul Islam sunan Shehul Islam.
Ya Allah ta'ala.
In ka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tura a karɓi zakka, ba sai na Ali tura ba, ya ce ka ce musu musulunci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kaka ƙara daga nan. In sun karɓa sai ka ce to akwai sallah. Eh, mai hadisi in sun ƙara sai ka ce akwai azumi. In sun ƙara sai ka ce akwai wani abu da ake karɓa na zakka. Kaga mataki bayan mataki kenan, kaga dabarar wa'azi fa kenan. Ko ba haka ba? Amma yanzu da turaye kawai ka je gurin kafiri yana da ƙula-ƙulan shanu, bai san la ilaha illallah ba, bai san Muhammadu rasulullah, bai san sallah bai kuma ka ce kaga waccan katuwar saniyar da waccan katon bajimin, shi Allah ya ce ka kawo, ya ce na'am, a ina? Kaga zai ja in ja. To mataki mataki ake bi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shi yasa ko sunan wasu kungiyoyi mu cika ambato a nan ba, ko mu kama wasu shugabanni mu zage su ma, saboda in muka zagi shugaban wani zai zagi namu. Kaga muka zage shi mun wuce ayan nan, wala tusubul ladzina yad'una min dunillahi wa subullah adwan bi ghairi ilmi. Saboda haka wannan harka ta ɗariƙa, ala gafarta malam, ɗariƙa istighfari, ɗariƙa salatin annabi, ɗariƙa la ilaha illallah. In ba ka yi ja gefe, mu zami mu haɗu a abin da muka haɗu kuma mu je inda mun wuce ka.
Gaske.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina ne kai kana bin aiko a shafi na 83 ne? Fa'ala haza, Shehu Ibrahim Nyass ya ce, to tun da ku haka ne, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam tariqatun, wata hanya ce tusulul abda. Kaga a nan ba wai dariqa Tijani, tariqatun ya ce.
Na'am.
Ai a cikin yaban annabi ma ya ce wa inna madihi lil amini tariqatun li idraki faidun dunahu kullu sabi'i. Yaban da nake wa annabi hanya ce ta samun faida. To wannan ya ce salatin annabi hanya ce tusilul abda da take isar da bawa ila Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta in lam yajid shaykhan murabbiyan. Da za a je mutum a inda babu shehannai, Babu mai kama hannunsa ya ɗora shi akan suluki da jazabi. Wallahi in ya dukufa cikin hidima ga salatin annabi sai ya sadu da abin da yake nema, sai ya gagara, sai ya ɗaukaka.
Allah.
Haka Allah ya alƙawari ga mai salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk makiyinka sai kaga bayansa in dai ka riƙe salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi, in ma baka da murabbi, in kana tsoron kanka zama wato mai hallakakke, yi cewa annabi salati. Wallahi salatin annabi sai yayi guidance ɗinka ya zuwa saduwa, sai ka zama saliki majazubi. Ai ta mamakin a ina ka samu wannan madadi, a ina ka samu wannan ci gaba. Yawan salatin manzan Allah ne yake da haka. Kuma wannan yan uwa, billahi allazi la ilaha illa hu, bana rantsuwa ko ina, wannan abin haka yake, haka yake, haka yake. Mun tsinci kanmu a cikin maraici, mun tsinci kanmu a cikin tadiya, mun tsinci kanmu a cikin tarnaki, amma duk albarkacin salatin sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, albarkacin annabi, duka waɗannan abubuwa sun kau. Fazaha shujuni wasu ruru a ta'iwa, yanzu sai farin ciki muke gani. To salatin annabi ne, salatin annabi ne. Dan uwa, kama salatin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin da muke gaya ma gaskiya ne, kama salatin manzan Allah. In kuma daga nan kace kai ashe haka ma ɗariƙar take, eh to a bani, to sai a baka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mun gode wa Allah yan uwa.
Na faranta mu.
Tariqatun tusul abda ila Allah Tabaraka wa ta'ala hatta in lam yajid shaykhan murabbiyan, ko da ko bai sami shehi murabbi bai kama salatin annabi, musamman da salatul fatihi lima ugulika, hadiya ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da kyau ka koyi salati ga annabi da yawa, ka ce hadiyatun minni ilayka ya rasulullah, kan ma ka raba komai na buƙatar kuma buƙatar ta biya.
Sallallahu alaihi. Allah.
Amma in matsayinka ka faɗi buƙatar faɗi, eh domin akwai inda Shehu Islam ya ce a azkura hajati amazkutu sayyidi alayka salatullahi wasabi a jama'a.
Gaskiya ne.
In ne salati ne yabo sai in ce ya rasulullah, ko ban faɗi buƙata ta ko ban faɗa ba, ni na san an biya. Kuma haka lamari yake. Ka kama annabi ala jalis al mukhtar bil hubbi muridan anil gidi tati lil matalibi min fawqi. To mun gode. Yawa fil wusuli ila Allah, je saduwa ga Allah. Yake cewa tusil al-abda ila Allah Tabaraka wa ta'ala in lam yajid shaykhan murabbiyan fa inna suhba, domin wato abokantaka shekhannai mashruratun fil wusuli, an sharɗanta da saduwa ila Allah. To in ka lizimci, amma fa ba mu ce da dan dariƙa gashi ga shehannai murabbai da za su shiryar da shi ba ko ya ce to yanzu na ma ƙyale kowa. A'a, in dai kana da shehi murabbi a kusa da kai, ka ɗamfare shi, an ce ka neme shi tukuru. Nasihatun minni ila ikhwani wal jumsiku tariqata Tijani tariqa ma dhil fadl war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. A ce ne cewa watalub murabbiyan khabiran nasiha kamila irfani imaman saliha mallikuhu nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayyitin dawaman tukhbiri. Har inda wa ardi shaykhaka walau abakaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Yawa ba ce in kana da murabbi shehi kamili kuma ka ja gefe ka ce ai daga yau an ce ma ka kama salatin annabi za ka, a'a, a inda ka tsinci kanka maraya tilo kwal baka da jagorori, to kama salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai dalailul khairat tafiya yake a daji. Eh, tafiya yake a daji. Sai zo ya samu wata baiwar Allah yana nema, yana zo ya sha ruwa a rijiya. Wata baiwar Allah tana zuwa kawai ruwan sai ya dago sama sai ta sha. Ya ce haka haka. Ya ce kana babban malami kaza kaza. Ya ce to ina kike? Ya ce salatin annabi nake. Ya ce to bari ma ni na ajiye komai, salatin annabi zan ci gaba. Sai ya ci gaba da yawa annabi salati. Dalailul khairat nan da ake karantawa. اللهم صل على نبي رحمتي، اللهم صل على شفيع أمتي، اللهم صل على كاشف الغمتي، اللهم صل على مجل الظلمتي، اللهم صل على مول النعمتي، اللهم صل على موت الرحمتي. هكذا كي إيه صلاة يك النبي. اللهم صل على سيدنا محمد على كل شيء، اللهم صل على سيدنا محمد ما في علم الله صلاة دائمة تميد ملك الله. ذاك جينا فدا to tana yi gano. Nan ma za mu samu kisa nan ta Abdulaziz Dabbagi.
Yes.
Abdulaziz Dabbagi ya je aikin hajji, sai ga wani saurayi ana dawafi ana addu'a.
Na'am.
Sai ya ji saurayin yana ta salatin annabi, yana ta zagaye Ka'aba yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Sallallahu alaihi
Yake kai saurayi zo nan, nan addu'a ake ba salatin annabi ake ba. Sai ce a salatin annabi. Ya ce to me dalili? Sai ce bari in gaya maka, mun to da babana aikin haji, na rako babana zuwa aikin haji, sai da muka zo gari Sai da muka zo wani gari, inda garin bakunta, ba wanda ya san mu. Sai babana ya mutu, kuma ba wanda ya zo ya taimaka min jana'iza. Kafin aune cikin babana ya kumbura ɗin, fuskarsa ta yi baki kawai, mutuwar yan wuta.
La ilaha illallah.
Mutuwar yan wuta kawai, bakin ciki ya kama na rasa yanda zan. Can sai gingide ya ɗauke ni, sai na ga wani mutum farin balarabe kyakkyawa, fa inna jamalan fil wujudi bi asali idza zahara al mabub fil yankatim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani kyakkyawan balarabe ya bayyana, sai ya shafi fuskar babana, ya shafi cikin, sai ya sace gaba ɗaya. Bayan ya sha ya ciki kuma sai zai tafi, sai na sha ban Allah ɗaya, daga ina aka yi min wani, ya kamata in san kowa yi. Sai ce ni ne Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai babana, ya ce babanka mai barna ne dare da rana, amma yi ne mun salati, ni kuma alkawari ne duk mai mun salati bana barin sai ya halaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan ce dalilin da ya sa ga to tun da kwa salatin ne ya ja babana ka to ni da na ga kat.
Gaskiya.
Akan me zan kama abin da ba ku yakinin masu yawo mushakkakun ba mu ta mila ta ko ta ni da na ga kat ai maganan da wata addu'a banka a'a salata na bishe kai ni ma haka ni ma a bani salatin kai ma mai salati karɓi salati kawai.
Gaske.
Fada kullu mahbubun siwahu wa hahu haka Shehu Ibrahim ce kyala kowa zo ga annabi karɓi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fada kullu mahbubun siwahu wa hahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Anan muka saba. Allah anan muka saba. Inda ka ga mun ba irin wannan tattauna abu, wallahi kawai muna kurkuku ne. Eh, to kaji yanda akai. Shine ko? Shine yake cewa fa inna subata mashrutatun bil usuli ila Allah tabaraka wa ta'ala. Falau sallal insanu, da mutum zai yi sallah, sallah dai da ka sani ma abociyar ruku'u da sujjada, salatar sakalai na adadin sallar mutanen farko da ƙarshe, aljanu da mutane kaf, adadin sallar su yayi. Wa sama siyamuhu, yayi azumi adadin azumin halittar Allah mutum da aljan. Wa qara'a qira'atum, yayi karatu adadin karatu. An gane ai. Ma wasala ila Allah biduni suhbati murshid, to ba zai sadu zuwa ga Allah ba in bai suhubanci mai shiryar da shi ba. Domin wataƙila wannan ibada sai ta hallaka shi. Azumin da yawa mun ga wata ibada tana hallakar da ɗan adam. E wal kibri in ma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'li da'atin nashab ma'asiyatun turin zillan khairu wa da'atin turin kibaran sharu. Sai ya nuna ma da ibadar da kai da azumin da waye duka Allah ne ya kaddara kai haka, sai ka gamu da murshidi. Falasta takhalusu min al afati illa bi shaykhin arifin tu'ati khairu shuyukhi dar bil idraki imamuna Tijani zilla kalaki barzaku kulli arifin wa usu lahum wa yambu wa shamsu. Haka ya gaya maka. Hey, wa shamsu. Hey, hey. Ma wasala ila Allah biduni suhbati murshid, sai ka gamu da murshidi wanda zai nuna ma bai da ko da yake anna salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama rubbama taqumu maqama shay'in murshidin. Salatin annabi wallahi yana tsayawa a matsayin shehi murshidi. Ka buga ka buga da aka ce wa dalin murabbiyan khabiran nasiyan kamila irfani imamin salihan, ka nemi murabbi masani, wa murabbiyan wa dalin murabbiyan khabiran nasiyan, masani mai nasiya, kamila irfani mai cikakken sanin Allah, imamin salihan, duk baka samu ba. To ci gaba da annabi salati, ci gaba da yi wa manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin annabi ta qumu maqama shehin murshidin fi haƙƙin man faqada murshidan, amma fa haƙƙin wanda ya rasa murshidi. Mun gaya muku kada ta zama ƙofa ga matasa su yi watsi da shehannansu, ko ba haka ba ne? Ka san karatu sai da dajiya. Kada ta zama ƙofa ga matashi ce to a ƙyale duk mashehannan a dinga bata su ma waye a koma gefe, a wannan kuma sai ta Allah kaka, Allah ya kare mu. Bar masa sayyidina Rasulullah Kanu iza dala alaihim tariqu, magabata idan hanyar saduwa ta yi nisa gare su, yastamiruna ala salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai su gaba da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati hatta yajiduhu, har su same shi, fa yakunu huwa murabbihim, sai ga su an gamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi salatin yana sawa a gan shi a ru'ya, salatin yana sawa a gan shi a gan shi.
Sallallahu alaihi
An gane? Huwa murabbihim, sai ya zama shine murabbin su ma alayhi salatu lahi summa salamu. Shi salatin ne murabbin su a matakin farko, ko ka ganin su a ru'ya ya zama murabbin su, ko ka ganin su ya zama murabbin su. An gane karatun? Salatin yana sawa bawa ya tarbiyya, ya san abin da ake so. Shehul Islam ya faɗi wannan fa.
Ya ce alayhi salatu lillahi summa salamu salatan turabbi sami'ina wa tunshidu.
Watan shiru.
Wannan salatin yana ainihin tarbiyyantar da masu ji kuma tana sa su nishadi. Salatan turabbi sami'ina wa tunshidu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ya kawo kissar a wannan Abdul Aziz Dabbagi ɗin nan wanda na riga na kawo ta. Saboda haka shi ya ci gaba da yin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuɓutar da wancan baba nasa. Za mu tashi dai akan Allah Tabaraka wa ta'ala sai zai mana magana akan haƙƙin manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane su yi taka tsantsan a bisa su'ul adabi a janibin Annabi. A wani gari jiya na gani a Facebook, ko gaske ne, a nan jihar Bauchi, a wani gari wani ya yi katobara a janibin Annabi, an ce ya tuba ya ƙi tuba, an jawo hankalinsa ya ƙi, kawai mutanen gari suka kaddamar masa suka babbake shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiya na gani a sama. Wala Allah zai zama gaskiya, wala Allah ba gaskiya ba ne, dan ba kowane labari za a gani ka iya tabbatarwa ba. Na gani dai a dandalai da yawa. Idan haka ne, in dai ya zagi Sayyidina Rasulullah, duk da dai ɗaukan hukunci a hannu, ita hukuma tana da magana, amma dai
Na'am. Gaskiya.
a Allah ga wata malai a Annabi ya wuce komai, ya wuce kowa.
Gaskiya. Gaske.
To saboda haka innal ladzina yuzuna Allah, wanda suke cutar da Allah, wa rasulahu, suke cutar da manzan Allah, manzan Allah kenan, humul kuffaru, su ne fa kafirai.
Na'am.
Cutar da manzan Allah ku sallallahu alaihi wa sallama ta tattaro dukkanin wanda zai saki baki da mummunar magana ko wani habaici ko makamancin haka, ko cutar da sahabbai ko matayensa ko 'ya'yansa, ko cutar da malamai masoya manzan Allah, dina daga cikin cutar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk yana daga cikin siga ta cutar manzan Allah. To wanda suke haka, meye matsayin su?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce la'anahumullahu, Allah ya tsine musu albarka. Eh, mai cutar da Annabi tsinanne ne.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am.
Ita shari'a ta yin mutum ya zagi Allah ana nema ya tuba, amma in ya zagi manzan Allah ba tuba. Kana kaman a nan Allah fi manzan Allah, a'a ba haka ba ne. Shi Allah ta ina zai zagi mutum ne? Ta ina zaka fara? Mu yanzu a Hausa abin da yake fa zagi kawai ka kalli mutum ka ambaci babansa ko ka ambaci babarsa ko ka ambaci wata al'aura ta babansa ko ta babarsa. To shi in ka karanta wannan, Allah lam yalid wa lam yulad. Amma janibin sayyidul wujudi shi basharun ne la kal bashar. Saboda haka munanan maganganu, kai hatta mutum ya duba ƙasar Madina ya ce wari take da niyyar wulakanci ga Annabi, kai ya aki ƙasar Madina kur ƙasar Madina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka duk waɗanda suke rara gefen taɓa mutuncin Annabi, ƙaddamar musu da aka yi, ba mu ce wato su ci gaba da haka ba, amma duk wanda ya ɗin da aka yi masa to an gama.
Saka alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ko kuwa ai wani bai sake ba a wajen. Allah ya kare mu.
Amin.
Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cutar da malamai tana ciki. Sayyidina Ali ya ce da yawa akwai masu cutar da malamai, duk wanda aka ya kama hanyar manzon Allah sai a tsane shi, ai ta cutar da shi bi gairu zunubin gairu anni uhibbukum wa sarakum muqabin wa mali gairu. Sayyidina Ali yake cewa wa qadar kulli imri'in ma kana yusunu wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Haka Sayyidina Ali ya ce, gwargwadon darajar kowane mutum ilimin sa, gwargwadon abin da yake wata, amma dai asali akwai tsantsar gaba ta asali tsakanin jahilai da malamai. Me ya ja haka? Idan dan ilimin su da biyayyar Annabi kake kin su, to Annabi kake kiyayya, domin su suke ɗaukar nauyi, su sun ɗauki wato gwadaban manzan Allah ne. Idan kana kin masoyin Annabi dan ƙaunarsa ga Annabi, to wannan kiyayya za ta yi intikali ta koma Annabi kake ki a fakaice. Shi yasa kamar yadda ba Malam Dandilo yake cewa mai ba'a yi ba'a ka mai dariya kashi kaza kaza. To duk mutumin da yake adawa da masoya manzan Allah na gaskiya, ba wai su yake ki ba, abin da ake kariya yake kiyayya, ya ga suna ɗaga lamarin. Ai da yawa musulman da ake ta cutarwa a yanzu, soyayyar su ga manzan Allah ce ta ja musu. To idan ku kana ƙaunar manzan Allah, ko ma me za a yi, a yi kai na Annabi ne, kakka saki. Idan kana kan tafarkin ɗariƙar Shehu Tijjani, kai na Shehu Tijjani ne, saboda al'amarin Annabi ya ɗora ka. In kana kan gwadaban Shehul Islami Shehu Ibrahim, ka tafi akan haka, domin Shehu Tijjani ta yi wa kafawila kuma kafawil liqa uyiqu. Na tabbata biyayya ku, wallahi ina bin ku ne saboda bin ku da manzan Allah. Wa asarkum qafin wa maliya gairu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ala zamin al'adai bana nikiru. Akan wannan ne makiya suke bayyana kiyayya. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammad. Wanda suke cutar da Allah da manzan Allah, Allah ya tsine musu fi duniya wal akhirah. Tun a duniya tsinannu ne makiya Annabi masu cutar da manzan Allah, wal akhirah da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa adlahum azaban muhinan, Allah ya tanada musu azaba, azaba mai wulakanci. Wannan ita ce aya ta 70 ta 57.
Wallazina yuzuna almu'minina, an dawo gidan mu'minai kenan, domin su mu'minai na annabi ne, annabi na Allah ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Wanda suke cutar da mu'minai wal mu'minati da mu'minai mata bi gairi makata sababu, bi gairi makata sababu, ba tas ba as, shine fasarar.
Na'am.
Sun cutar da mu'minai maza da mata bi gairi makata sabu, ba tas ba as, ba su yi masu komai ba suke kiyayya. To waɗannan ƙiyayyarsu za ta koma ga saboda ƙaunar annabi da muminai suke, shi sa ake kinsu. Shine yarmunahum, suna jifan su bi gairi ma amilu, ba tare da wani aiki ba. Faqadita malubutana, masu irin wannan hali sun ɗauki kire sun ɗora wa kansu, wa isman mubina, da zunubi babba. Za mu tsaya ana, za mu tashi aya ta 59. Allah zai koma da mu gurin manzan Allah ne, minka ilaika kenan.
Sallallahu alaihi
Zai ce ya ayyuhan nabiyu, yanzu a koma gidan manzan Allah da matayensa. An sake dawowa ciki a hazabu fa kenan yan uwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gobe ita za a yi insha Allah, tunda an amu ta tafi hutu insha Allah, sai bayan sallah ita an am. Amma a hazabu tana nan daga nan da yake zuwa ranar 26 ga wata 27 za mu dora da karatun fassarar diwani da safe, tafsirin Qur'ani da daddare. Allah ya ba mu dacewa, ya mu cikin ƙaunar manzan Allah da sahabban annabi gaba ɗaya, da girmamawa ga matayensa da soyayya ga jikokinsa.
Amin. Sallallahu alaihi
Wal ma asalukum alayhi min ajrin illa al mawaddatu fil qurba. Allah ya bar mu cikin almajiran Shehu Tijani, masoya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka wa malaman mu da alhairi wanda suka ɗau suno mana wannan alhairi, kamar irin Shehu Man Tijani, irin su Shehu Mai Hula, irin Shehu Man Sani Kafanga, irin su Shehu Abubakar Dan Goggo, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Inuwa namu da sauran dukkanin jihannai. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya bar mu a gwadaban su. Allah ya raba mu da dukkanin abin da zai bata mana rayuwar mu duniya da lahira. Ga lambar waya nan, kai mai kallo na da wanda yake saurare na a wani lokaci, ka taba ni cikin abin da baka gane ba, ko ka bani shawara, ko in baka, ko in ka ji kusa kurai da muka yi a ciki, gyara mana. Muna karɓar gyara, muna karɓar shawara. Lambar wayar ita ce 07036 23 27 21. Sai gobe insha Allah za mu ci gaba. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
rabbil alamin.
Na faranta.